Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ayyana a cikin wasu jawabai da ya furta a jiya Lahadi, inda ya ce zuwa yanzu birnin Iran tare da ƙasar Amurka, wato fadar mulki ta Washington, babu sauran wata alaƙa ta ƙulla wata yarjejeniya akan teburin sulhu, inda ya zargi ƙasar ta Amurka da yunƙurin kawo tsaiko a cikin ci gaban ƙasar Iran, inda ya ayyana kalaman nasa kamar haka. Ya ce ƙasar maƙiya ta Amurka ta yi yunƙurin ganin ta kawo tangarɗa ko kuma gurguntar da tafiyar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma shirinsu ya wargaje, ba su yi nasara ba. Sannan ya ayyana cewa suna sane da dukkan wani motsi da ƙasar ta mamaya tare da goyon bayan ƙasar Amurka suke yi na ganin cewa sun kawo yamutsi tare da hargitsi don ganin cewa sun cimma nasararsu ta yaƙi a cikin ƙasar Iran. Ya ce amma ba su yi nasara ba, saboda haka yanzu suna so su yi amfani ta hanyar maslaha domin ganin sun samo kan mahukuntan ƙasar Iran domin janyewa daga shirye-shiryen ciyar da ƙasar gaba na mallakar makaman nukiliya da wasu abubuwa wanda ya ayyana a matsayin babban ci gaba a ƙasar Iran, wanda ya ce ba za su amince da ma'amala da ƙasar Amurka ta kowane fage ba. Sannan ya ci gaba da cewa ƙasar Iran ba za ta amince tare da miƙa wuyanta ga ƙasar Amurka ko kuma ta risina mata ba a cikin kowane fage da za a shiga, tare da yin watsi da muradan ƙasar Amurka na baya-bayan nan na ƙoƙarin ganin ƙasar ta Iran ta koma kan teburi akan tattauna maganar mallakar makamin ƙare dangi, amma ƙasar ta yi fatali da bukatun na Amurka, ta ƙi amincewa. Da furta kalaman na jagoran ajiya a wayewar garin wannan rana, an tabbatar da ƙasar Amurka zuwa yanzu tana ci gaba da tura wannan hatsabibin makamin nata wanda ya kasance air defense system wanda ƙasar Saudiya ta kulla deal da ƙasar Amurka wanda ta siye su a kwanakin baya, wato THAAD, inda aka tabbatar da zuwa yanzu ƙasar Amurka tana mai ci gaba da aikewa da makaman THAAD na air defense system zuwa guraren da sojojin ƙasarta suke da wani guraren da sojojin ƙasarta suke da barikai a cikin sansanonin Gabas ta Tsakiya. Wannan yana ƙara tabbatar da wata babbar alama wanda yake ayyana cewa ƙasar Amurka tana yunƙurin cika muradanta ita da ƙasar Isra'ila, wanda suka ayyana cewa zaɓi biyu ne da ƙasar Iran a kowane lokaci: ko dai ƙasar ta dawo kan teburin sulhu domin tattaunawa da mahukunta Amurka da kuma Isra'ila akan aje shirinta na mallakar makamin nukiliya, idan kuma ba haka ba, ƙasar Amurka tare da goyon bayan ƙasar Isra'ila za su duk mai yiwuwa ganin sun tirsasa ƙasar ta Iran tsayuwa akan gwiwoyinta domin ganin ta miƙa kai gurin mubaya'a ga muradan ƙasar Amurka akan shirin watsar da muradanta na mallakar makamin nukiliya. To sai dai a wannan karan mahukunta a ƙasar Iran sun hau teburin naƙi tare da ayyana soke duk wata ma'amala da ƙasar ta Amurka, duk da ci gaba da musu barazana da takunkumai daga Tarayyar Turai da kuma ƙasar ta Amurka ita da kanta, biyo bayan tarin takunkumin da ƙasar ta Iran take ciki a baya, wanda babu guda ɗaya da aka ayyana cire shi baki ɗaya face sassautawa, inda a baya bayan nan ma Tarayyar Turai ta ƙara yin barazana cewa tana jiran ƙasar Amurka ne ta ba da shelar cewa ƙasar Iran an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, an cimma yarjejeniyar zama a teburin sulhu da ita, ko kuma ba za a cimma ba, domin ƙara shigewa gaba gurin lafta wasu tarin takunkume-takunkuman karya tattalin arziki a ƙasar ta Iran. To sai dai a martanin ƙasar Iran tamkar tana nuna cewa ta shirya domin ciyar da ƙasar tata gaba, ko da kuwa me za a ayyana akan takunkumin da ƙasashen yamma ke shirin ƙara ayyanawa akan ƙasar ta Iran.